Suka ce umirtu, wai manzo Allah ya ce an umarce ni an uqatilan nasa, in ci gaba da kashe mutane ina yaƙarsu, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sai in sun zo sun musulunta, sun yarda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, wa anna Muhammadan Rasulallah, kuma wa anna Muhammadan Rasulullahi, sannan manzon Allah kuma ma'aikin Allah ne. Kaga inda shi ya faɗi magana a larabci, ba zai ce umirtu an uqatilan nasa hatta ya shahadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan ba, sai dai ya ce wa anni rasulullahi. Nan zaka gane magana arowa akai, wanda ya karanta abu ma bai tsaya kuma ya lura da ka'ida ta larabci ba. Inda zai bi ka'ide, tunda shi shine yake yin magana, to sai dai ya ce umirtu, kamar yadda ya ce umirtu, sai ya ce an uqatilan nasa hatta ya shahadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. To hadisin sai suka ce wa anna Muhammadar rasul, kenan wani ne a gehe ke magana. Akwai munafikin da ya rabe, shi ke magana, ya ce wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata, sai in mutum yayi imani ya tsaye da sallah ya da zakka. Yace fa iza fa'alu zalika, idan su mutane sun aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, an ce shikenan jinin su ya tsira, dukiyoyin su ya tsira, illa bi haqqil islam, sai in dai kashe wani suka yi sannan a kashe su, wa hisabuhum ala Allah. To mu lura da wannan magana. Shin addinin musulunci, Allah da ya gaya maka babu tilas kenan?
‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba a koda yaushe wajen tona asirin wannan makaryacin azzalimi wanda yake cin amanan Allah da manzansa, wanda kuma yake wa turawan yamma aiki wajen rusa addinin annabi. So a taƙaice, abin da nake so zan yi shine muna duba duk bidiyoyin da za su ba da dama wajen haska jahilci da son ransa, ba bidiyon da yake ta hayaniya ba. Duk abin da ya shiga na fage na abin da ya shafi ilimi wanda ba su dace ba, insha Allah ta'ala za mu yi nakadinsa, tare da kasantuwar cewa muna bin shi basussuka da yawa da ƙalubale da muka yi, kuma za mu ci gaba da tura ƙalubale da kuma dukkanin wasu tahaddiyat wanda suka dace da abubuwa na ilimi wanda muka san ya tattauna a kai, kuma za mu ci gaba da fito da jahilcinsa. A taƙaice, duk wanda ko ɗan islamiyya ya ji wannan ya san cewa akwai rashin fahimta da kuma son rai da kuma jahilci. Ka san matsala idan jahilci ya haɗu da son rai, so to za ka ga abubuwa kala-kala. So masa suka haɗa duka biyu, jahilci da kuma son rai. Ko ya da duk kalmomin da nake amfani da su ba don kuma sai don kasantuwar cewa ya dace ne in amfani da wannan lafazin a kansa. Amma dai daga ƙarshe dai muna kiran shi ji tsoron Allah. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai kamar yadda Masussuka ya yi amfani da ita mata fassaran gatari ya ta'addanci kan wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. So haka nan su ma 'yan ta'adda masu da'awar jihadi da sunan musulunci irin su Boko Haram, irin su ISIS da sauran ire-irensu, wanda su ma suna fassarar gatari ne suke amfani da irin wannan wato ainihin hadisan wajen yin ta'addanci. To abin tambaya na farko shine, shin da hadisai kaɗai ne ake kafa hujja a matsayin cewa suna kawo ta'addanci, ko har Qur'ani ma yana cikin wannan zargin? Har Qur'ani ma yana cikin wannan zargin. Bari mu ba da misali da wannan bidiyon na wannan mata.
الأخلاقي المسلم الذي يقرأ الآيات التالية: فإذا لقيتم الذين كفروا فضربوا الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان، أن تقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. المسلم الذي يقرأ تلك الآيات ويصر على أن الإسلام دين سلام هو إنسان يحتاج إلى إعادة تأهيل عقلي وأخلاقي. المسلم الذي يعيش في أمريكا.
Duk wanda ya kalli bidiyon wannan matan zai ga tana kafa hujja da ayoyi kamar haka, cewa Allah ya ce fa iza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqab hatta idza askhantumuhum fashiddul wathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Idan kun hadda kafirai a wajen yaki, Allah ya ce ku bugi wayansu. Ta ce wannan aya yana ɗaya daga cikin ayoyin da suke tabbatar da ta'addanci a duniya, wayanda suke ɗaukan wayannan ayoyin suna jirkita shi, suna zuwa suna zubar da jinin mutane da sunan musulunci. Ita tana tuhuman Qur'ani ne ya koya musu wannan abin, kamar yadda Masussuka yake tuhuman hadisan manzo Allah. Ta kuma kawo ayan cikin suratul Anfal da Allah yake cewa wadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Kaga a nan wajen aya ya ƙara tabbatar da kisan kafirai a wajen yaƙi. To irin wa'annan ayoyin suna da yawa a cikin Qur'ani wajen tabbatar da wato wajen Wanda wajen wanda wasu kafirai suke kafa hujja da shi a matsayin abin zargi. Kamar yadda masussuka shi ma ke kafa hujja da hadisan manzo Allah, to haka shi ma Qur'ani bai tsira daga wannan tuhuma ba. To kaga za mu ce a nan wajen sun daidaita da kafirai kenan wajen tuhuman addinin musulunci da ta'addanci. Abu na gaba, wannan hadisin da ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, hadisi ne wanda duk wanda ya ji ta yasa akwai sarrai. Shin Qur'ani ya zo da irin wannan lafazin ko bai zo da shi ba? Ya zo da shi cewa an umarce ni da in yaƙi. Za mu ga Qur'ani kamar cikin suratul Baqara aya ta 93. Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa 'ala zalimin. Haka ya sake zuwa cikin suratul Anfal aya ta 39, a inda Allah yake cewa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allah bima ya'maluna basir. Kaga ka yaƙe su har sai an waye gari babu sauran fitina a doron ƙasa, ya zama addinin da za a yi addinin Allah ne kaɗai, babu sauran addinai. So kenan idan muka yi muƙaranan wannan aya da wannan hadisin sun tafi sawa'un bi sawa. Zargin da kake wannan hadisin wajen yaɗa ta'addanci, to shi ma wannan aya za ta iya shiga kenan. Idan ka ce a'a, kenan ana buƙatar jawabi. To me yasa baka buƙaci jawabi wajen ahlul ilmi ba game da wannan hadisin ka fassara ta haka? Shin ayoyin da suna nufin aje a ta yaƙi ne ta kashe-kashe? Kowa ya sani cewa babu hukuma ko gwamnati da ba ta amfani da yaƙi wajen tabbatar da manufanta. Musulunci kuma yana yaƙi don ya tabbatar da manufa ta gaskiya wajen bauta Allah shi kadai, amma ba irin wancan yaƙi na ta'addanci da wasu ke yi ba. Mu koma kan hadisin da yake cewa umirtu an uqatila nasa. Kaga nan akwai jahiltan kalmar ma larabci, domin an ce umirtu an uqatila nasa, an umarce ni da in yaƙi mutane. Yaƙi yana ɗaukar manufofi da yawa, yana ɗaukan fassara da yawa, yana iya ɗaukan yaƙi da ilimi, kowane irin zaɓe hasbi zaman wal makan, yana iya ɗaukan yaƙi da biro, yana iya ɗaukan yaƙi ta hanyar siyasa. Domin idan mutum ya zo ce ina faɗa ne wa ina ƙoƙarin gwagwarmaya, yaƙi yana ɗaukan gwagwarmaya. Nan manzo Allah sallallahu alaihi yana magana cewa an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Ba yana nufin a tilasta su sai sun faɗa ba. Yana magana cewa in yaƙi mutane ta hanyar ƙoƙarin yaɗa da'awa. Sadda na je yaɗa da'awan, idan na kira mutane suka ki karɓa, to kuma suke ƙoƙarin hana wasu karɓa bayan su ba su karɓa ba, suna da zaɓin kansu. Idan kuma suna ƙoƙarin su dakatar da da'awar kar ta isa inda ya dace bayan su ba su karɓa ba, to a nan kaga za a yi amfani da ƙarfi da makami domin a yaƙi duk wanda yake ƙoƙarin hana mutane ibada. Misali kamar a Najeriya ne, wani ya zo ce maka ba za a sake yin sallah ba, ba za a sake yin azumi ba. Duk aka bi hanyar da ya dace domin a bar musulmi su azumi, a azumi ko su yi sallah. Idan ya ƙi yiwa suka iya da, to za a yi amfani da makami domin tabbatar da an bar musulmi sun yi sallah kuma sun yi azumi. Wannan ita ce wanda ake cewa jihadi, shine idan ba a ba da dama, idan mutane suka hana yin addini kuma suka ɗau makami kan musulmi, to ya waje ba a ɗau makami su ba a kansu. Kuma kowace irin doka ta duniya ta yarda da wannan. To kaga za mu iya fahimta cewa a nan manzo Allah sallallahu alaihi yana nufin cewa an umarce ni in yaƙi mutane a sa'an nan ta fuskan yaɗa da'awa. Idan kuma suna ƙoƙarin hana da'awar yaɗuwa, to lalle zan amfani da makami wajen tabbatar da da'awar. Misalin da za mu tabbatar da dama hadisin ba haka yake nufi, ai za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi yayi rayuwa da kiristocin Najran, yayi rayuwa da kiristocin Banu Yahudawan Banu Qainuqa da Banu Nadir, Banu Quraiza. Manzo Allah sallallahu alaihi ya samu kiristocin Najran ya musu tallan musulunci, suka ji karɓa. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to tunda ba za ku karɓa ba, a nan za mu yi sulhu tsakanin mu da ku, ku yi addinin ku inawa, amma za ku ringa biyan jizya a matsayin ku na masu zama a ƙasar musulmi. Haka nan Yahudawan Bani Nadir kafin su karya alƙawari da Banu Qainuqa da Banu Quraiza, dukkanin su yayi alƙawarin zama lafiya da su kuma bai yaƙe su ba, kuma ya cika wannan alƙawarin, sai da su daga baya sun karya wannan alƙawarin da suka yi yarjejeniya tsakanin shi da su. Kaga a nan wajen za mu iya fahimta cewa wannan yana tabbatar da cewa musulunci baya nufin tilasci. Idan aka kira ka ga addini kace ba za ka yi ba, kana da ra'ayi. Dama Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilasci addini. So amma nan masussuka ya zo ya ma hadisin fassaran gatari. Wannan matar ta tabbatar da cewa wa'annan ayoyin cikin Qur'ani yana ɗaya daga cikin ayoyin da suke kawo ta'addanci. Shin wannan da'awar tata zai zama gaskiya ko idan ta faɗa? Kaga ba zai zama gaskiya ba. Kaga misali nake kawo misali ko a zo a hana musulmi sallah, kamar misali yankin Plateau da ake ƙoƙarin, na ji kamar ana cewa ko ana ƙoƙarin hana musulmi kiran sallah, ban san ya gaskiyan zance yake ba, abu ne wanda nake gani ana yada. Kaga a nan wajen idan har musulmi ba za a ba su su yi addini ba, suna da dama da za su tashi su kare kansu, kare addinin su. Kowace doka ta yarda da wannan. To a taƙaice a nan wajen za mu fahimci son ran masussuka da jahilcin wajen fassaran gatari.
Sai ce hatta yashhadu an la ilaha illallah, idan suka shaida babu abin da gaskiya sai Allah, to jinin su ya tsira. Jinin su ya tsira ta fuskar idan ana yaƙi ba za a zubar da jinin su a matsayin kafirai ba. Dukiyar su ya tsira, ba za a kwashe ta a matsayin ganima ba, sai da haƙƙin musulunci in sun kashe rai a kashe su, wa nafsu bin nafs. Ko mutum ya wato ainihin zina ta fuskan yana da aure, kaga za a jefe shi kamar yadda ya zo a cikin shari'a musulunci. A taƙaice a nan kaga masu suka ya jahilci wannan, amma babu inda aka yi maganan cewa a tilasta wani ya shiga addini, babu wannan. Kuma wannan hadisin fasararsa ba haka yake nufi ba. In kuma ka ce haka ne, to wancan aya da ya zo da shi ma wa qatiluhum na cikin suratul Baqara aya ta 193 da suratul Anfal wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu kulluhu lillah cikin suratul Anfal aya ta 39, shi ma yana nufin ta'addancin ne. Sannan ka duba cewa wai wa an wai ya saba wa ka'idar larabci. Ka duk mutumin da ma bai iya fahimta aya ya fasara ta daidai da yadda ta zo a larabci, wai shi ke cin sahabbai yaran larabci. Wai yana cewa wai ai ya kamata ya ce wa anni rasulullah tunda ba shi tunda shi yake magana. To anan da sai ka zo ka canza duk lafazan da suka zo da Muhammadu Rasulullah, da sai ka ce a canza Muhammadu Rasulullah ya zama wa anni Rasulullah, tunda Muhammadu Rasulullah ya zo ne a sigan khabar. Allazina amanu, wannan na suratul Muhammad shi ma da yazo, wallazina amanu wa wallazina amanu wa amilus salihati wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad, kaga siratul al sigar labari yazo nan, shi ma wannan hadisin a sigar labari yazo, sai sa ya ce wa anna Muhammadur Rasulullah. To kaga da yake kai baka fahimtar larabci, baka iya fahimtar siyakin zance, hatta Qur'ani ya zo da irin wannan siyakin zance. Wance ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun, kaga da sai ya ce wa ma Muhammadu, kaga da sai ya ce wato ni din, sai kawo da mirin shi din ya cire Muhammadun din, tunda shi ke bada labarin aya. To kaga wannan jahilci ne. Shi yasa muka ce jahilci, mutane sai su dinga ganin kamar muna matsawa. Wallahi wannan jahilci ne. Da haka wannan yana daga cikin ƙalubale da kuma jahilcin ka game da rusa addini. Kuma kafin ka kai ga rusa addini zaka rushe. Kuma ina rantsewa da Allah, wallahi in baka tuba sai Allah ya aje aya a kanka wanda kowa sai ya yi mamaki, insha Allah ta'ala an karibin. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.